Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan YouTube channel ɗinmu na mai suna ZI Tech, 'yan uwana maza da mata. So a bidiyon mu da ya gabata mun yi magana akan bayani akan menene kwamfuta da kuma menene da menene kwamfuta yake yi, wato functionalities na kwamfuta kenan. Kuma mun yi magana akan hardware, mun yi bayanin shi, mun yi magana akan software, mun yi bayanin shi. So a wannan bidiyo na yau za mu yi magana ne akan input unit na kwamfuta. Za mu yi magana dalla-dalla akan shi. So ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara. So input device, what is an input device? Input device is any peripheral, wato piece of computer hardware equipment to provide data and control signals to an information processing system such as a computer or other information appliance. Daga farko, input device is any peripheral. Input device shi kowane irin peripheral ne, wato piece of computer hardware equipment. Idan aka ce peripheral, ana nufin like piece of hardware, piece of computer hardware, wani hardware equipment ne na computer. Kenan abin da za mu iya gani mu taɓa ne a cikin computer, to provide data, wanda yake ba da bayani, wanda yake shigar da bayani, wanda yake shigar da bayani, and control signals, kuma yake juya signal, to an information processing system, zuwa ga na'ura mai sarrafa bayani, such as a computer, kamar computer, or other information appliance, ko kuma wasu information appliance, wasu na'urori na bayanai, na na'urori na bayanai. So input device translates data from form that humans understand to one that the computer can work with. Input device, na'ura na input device yana fassara data ne, yana fassara bayani ne daga shakali ko nau'i yanayi that humans understand, wanda mutane suke ganewa, to one that the computer can work with, zuwa ga shakali ko yanayi wanda shi computer yake ganewa. So most common are keyboard and mouse. Misali mafi yaɗuwa wanda aka fi sani na input device shine keyboard da mouse. So a nan gaba, slides na nan gaba, za mu ƙara ganin misalai da dama na input device. Amma mu ƙara bari in sake jaddadawa cewa input device shine wani na'ura a cikin kwamfuta wanda ake amfani da shi wajen shigar da bayanai a cikin kwamfuta. Shine kawai abin da ake nufi da input device. So wannan slide ɗin ya kawo mana yanda kwamfuta yake aiki ne. Da ta hannun hagu mun ga input side, abin da muke magana akai kenan, inda za mu shigar da bayani cikin kwamfuta. Nan tsakiya kuma shine inda sashi na sarrafa bayani ya sarrafa wannan bayanin da aka shigar. So amma ba mu riga mun yi bayani akan menene central processing unit ba, wanda za mu yi a nan gaba in sha Allahu. Da kuma ɗayan ɓangare ta hannun damanmu da muke gani mai suna output. So shi ma ba mu riga mun yi bayani akan shi ba, za mu yi shi nan gaba. So a wannan slide ɗin sun kawo mana misalai ne da dama na input device. Daga farko muna da keyboard wanda muka riga muke bayani a kai, wanda shi keyboard ana amfani da shi ne wajen shigar da bayanai kamar rubutu na A ba ta, ABCD kenan, ko nambobi 1 2 3, ko symbols kamar question mark da full stop da sauransu. So numeric keyboard shi ma wani example ne na input device wanda shi ana amfani da shi ne wajen shigar da nambobi ne zuwa ga na'ura mai sarrafa bayanai kamar kwamfuta. Pointing device shi ma ana amfani da shi ne wajen shiga lungu da saƙo da kuma shigar da bayanai cikin kwamfuta. Remote control shi ma ana amfani da shi ne wajen shiga lungu da saƙo da kuma shigar da bayanai cikin kwamfuta. Joystick shi ma haka, shi yawanci ana amfani da shi ne wajen buga game. Touch screen kuma wannan is very famous. Mutane yawanci mun san menene ake nufi da touch screen. Touch screen yau most of the smartphones da muke amfani da shi a wannan zamanin a yau dukkansu touch screen ne, wanda a touch ɗin shine input device, wanda ta hanyar shi ne muke amfani muke shigar da bayanai a cikin kwamfuta don biyan buƙatunmu. Sai kuma scanner. Scanner shi kuma wani na'ura ne shi ma Na shigar da bayanai, wanda shi za ka ɗauko littafi ne, for example certificate ɗinka. Kana so ya kasance kana da electronic form na certificate ɗinka. So menene za ka yi? Za ka ɗauko wannan certificate ɗin naka, sai ka sa shi cikin scanner ɗin nan, zai yi scanning ɗin shi kuma ya baka electronic form na certificate ɗinka. Shi yana canza abu ne da ya kasance a rubuce a littafi, sai ya mai da shi electronic form. Kun ga shi ma nau'i ne na na'ura na shigar da bayanai. Sai kuma muna da graphics tablet, shi ma ana amfani da shi ne wajen shigar da bayani. Microphone, wannan mun sani cewa ana amfani da shi ne wajen shigar da magana ko kuma murya cikin kwamfuta. Digital camera ana amfani da shi ne wajen shigar da hoto ko video zuwa ga cikin kwamfuta. Webcams ana amfani da shi ne shi ma wajen shigar da hoto ko kuma video coverage zuwa ga cikin kwamfuta. Light pen shi ana amfani da shi ne, wani alƙalami ne shi ma da ake amfani da shi wajen shigar da data a cikin kwamfuta. So a wannan slide ɗin shi ma ƙarin bayani ne kawai, ƙarin misalai ne kan abin da muka riga muka yi magana kai. So muna da keyboard, touchscreen, touchpad, graphics tablet, video capture hardware, barcode reader, gamepad, mouse, printing device, muna da scanner, muna da MIDI keyboard, muna da cameras, muna da microphone, muna da digital camera, muna da electronic whiteboard, muna da microphone, muna da webcam, muna da pen input, muna da trackballs, joystick da sauransu. So nan suka ce notes, a mulahaza mai mahimmanci. The most common used keyboard is the QWERTY keyboard. Keyboard da wanda aka fi amfani da shi a zamaninmu, a duniyarmu na yau, shine nau'i na QWERTY keyboard, wanda za mu ga idan ka duba a cikin keyboard ɗinka na kwamfuta ɗinka da ke amfani da shi, za ka ga idan ka duba the first alphabet ɗin da suka zo sashi na layi na farko ta hannun hagunka, za ka ga idan ka ƙirga alphabets daga ɗaya zuwa shida, za ka ga QWERTY. So da wannan shine aka amfani da shi aka same wannan suna. So akwai wasu keyboards da dama wanda su sun bambanta da wannan da muka saba da shi na yau. So sai suka ce generally standard keyboard has 104 keys. Generally, mostly, keyboard ɗinmu da muke amfani da shi a yanzu, kamar QWERTY ɗin, yana da 104 keys ne, yana da abubuwa da za ka danna, buttons da za ka danna a cikin jikin keyboard ɗinka. Yana da abubuwa ne guda 104. Za ka iya ƙirgawa ka gani. So wannan kawai shine haka shine wannan shine input device. So in summary, input device na'ura ne da muke amfani da shi wajen shigar da bayani a cikin kwamfuta, da kuma muke amfani da shi wajen shiga lungu da saƙo a cikin kwamfuta. So wannan shine, a nan ne za mu tsaya da yardan Allah. A kuma bidiyo na gaba inda za mu yi magana akan Central Processing Unit, in Allah ya kai mu da rai da lafiya. So idan baka yi subscribing ba, ka yi subscribing, ka yi liking wannan video ɗin, kuma ka yi commenting idan kana da abin cewa, kuma ka yi mana sharing zuwa ga waɗanda za su iya fa'idantuwa da wannan video ɗin. Mu haɗu a video na gaba. Salamu alaikum.